Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Salman al-Farisi radiyallahu anhu, ya ce masa, Salmanu, ka san watan Rajab ya kama kuwa? Salmanu ya ce ƙwarai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da za a yi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa babu wani mumini namiji ko kuma wata mumina ta mace da za su yi sallah cikin wannan wata na Rajab raka'a 30, kowace raka'a Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku, Ayatul Kursi uku, sai ya face Allah tabaraka ta'ala ya shafe zunubansu, sai ya ba su lada kamar wanda ya azumci watan baki ɗaya. Kuma za a rubuta su daga cikin masu yin sallah tsawon shekara guda har sai shekara ta kewayo. Sannan Allah tabaraka ta'ala zai ɗaukaka martabar su, zai ba su ladan shahidi, kuma shahidin wanda ya halarci Badar. Sannan sai Salman ya ce to ya Rasulullahi, ga ya min yadda za a yi sallar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan aka ce da kai watan Rajab ya kama, to sai kai ƙoƙari kai raka'a 10 a cikin goman farko na wannan wata. Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku, Ayatul Kursi uku. A Fatiha ɗaya, Qul huwallahu uku, qul ya ayyuhal kafiruna kafa uku. Idan kai sallama ka daga hannayenka ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. صلى الله على النبي الأكرم وآله وصحبه وسلم. Sai ka shafa a fuska. Idan aka shiga goman tsakiya ka sake yin sallah raka'a 10, Fatiha ɗaya, qul huwallahu uku, ayatul kuliya kafa uku. In aka yi sallama ka ɗaga hannayenka zuwa sama ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ilahan wahidan samadan fardan witran lam yattaki sahibatan wala waladan. Sai ka shafa a fuska. Idan aka shiga goman ƙarshe sai ka sake yin raka'a 10, Fatiha ɗaya, qul huwallahu uku, qul ya ayyuhal kafiruna kafa uku. In aka sallama ka ɗaga hannayenka ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin tayyibin at-tahirin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sai ka roki Allah bukatarka, sannan sai ka yi sujada. Duk addu'ar da kai Allah tabaraka ta'ala zai amsa, sannan zai sanya ganuwa tsakaninka da jahannama har ganuwa 70. Kowace ganuwa kaurinta ya kai tsakanin sama da ƙasa. Daga nan Salman ya ce sai na faɗi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wa Allah sujada, ina kuka ina godewa Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ake so a yi a cikin wannan watan, wannan wata na Rajab. Akwai kuma zikirori shi ma da ake yi, yana da kyau ‘yan uwa su riƙe su yi. Sannan ana so da abin da ke cikin zuciyar mutum na damuwa, ana so mutum ya cire wannan damuwa. Zikirorin da ake so a yi kamar yanzu goman nan na farko, sai a karanta subhanallahi al-ahad samad, subhanallahi al-ahad samad, subhanallahi al-ahad samad 100. Idan aka shiga goman tsakiya sai ka karanta subhanallahi al-hayy al-qayyum, subhanallahi al-hayy al-qayyum, subhanallahi al-hayy al-qayyum, shi ma 100. In aka shiga goman ƙarshe sai karanta subhanallahi ar-ra'uf, subhanallahi ar-ra'uf, subhanallahi ar-ra'uf. To haka ake so. Kuma ana so mutum ya dinga cire damuwa, ana so mutum ya dinga tsafta a cikin wannan wata, ya zama kullum cikin farin ciki. Jama'ar da kasan suna sa damuwa ka daina mu'amala da su, saboda haske ne ke sauka a wannan watan. Akwai waɗansu waliyai ana kiransu ar-rajabiyun. Idan watan ya kama ko gashin ido ba sa iya motsawa. Allah yakan halicci waɗansu mutane irinsu, za su yi ta ma'amala, za a ɗauka su ne, amma su suna nan a kwance, hasken tajalli ya danne su, ba za su iya motsi ba sai watan ya ƙare. Ba su iya motsa ko ɗan yatsansu. Ana kiransu ar-rajabiyun. Su ne waɗanda idan watan ya sauka duk wani madadi mai ƙarfi a kansu yake sauka, saboda madadin watan ne ke riƙe halitta har shekara ta kewayo. Saboda kuma shi Rajab ɗin nan sunan Allah ne, suna ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu kiyayi damuwa, mu dinga cin abinci kuma mai kyau, Mu dinga sa sutura mai kyau, mu zama cikin kamshi, mu zama cikin dariya kullum da jin daɗi, mu ta zikirori, mu ta zumunci da juna, kar mutum ya yarda ransa ya dinga ɓaci a cikin wannan watan. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah.